Mini ina ka kai Laila Sidi?
A yau dai kwanaki 5 kenan da batan Laila Nasidi.
Je a nemo yarinyar nan duk inda take.
Na san irin damuwar da kake da ita akan Laila, amma abin da nake so in gaya ma, duk irin tsarinka ba tsari ba ne, tsarin Ubangiji shine tsari.
Kai jaki sakare ɗan hajiya, ba da kai nake ba, da uwar ɗakinka nake.
Kujerar Wuta. Directed by Faisal Abubakar Oyo. Coming soon.
Gida ɗaya, miji ɗaya, hali ɗaya, mata biyu, in baka dace ba, ciwon zuciya ta kama ka.
A tare su baki saboda muhimmanci. Kin ji ko? Kar ki bar kowa ya shiga ɗakin. Ke nace kar ki bar kowa ya shiga ɗakin.
Alhaji, Daman ina son gaya maka.
Na'am. To mene?
Na yi mafarki na haifan maka tagwaye.
Tagwaye?
Kaga ya tafi sun lafiya da ciki ko?
Ai bari gaya miki. Idan kika haifa min tagwaye, zan miki kyautar da tun da kike a rayuwarki ban taɓa miki irin ta. Kin san ta ne?
Shi ba kai.
Da kika zana nisa. Ni na ko shayi ma ba ta sha.
Na ji kana hira da matarka za ta haifa maka 'yan
Abazi, abazi. Ke fa da ilimin ki. Da ilimin ki fa. Cewa fa kin taɓa ga an ba ya ciki ba. Mafarki fa take ta yi. Mafarki ne mana. A wata ga nan. Ni na ko shayi ma bai sha ba. Shayi ma ba zai sha ba ne. Zi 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 zi. Ha zi zi.
Alhaji ya yi.
A'a ba.
Na gode sosai.
Mata biyu, in baka dace ba, ciwon zuciya ta kama ka.
Kan ki manta ba. A lokacin da aure ki ba Adamawa ba, kaf Najeriya sai da aka tantance ba mace kyakkyawa kamar ki.
Ina tsamman ka manta.
Ina zan manta da zolen da ake min na aure mata safiya ce. Ba.
Gida ɗaya.
Ai bari in gaya miki. Ko gasar kyau da ake duniya da jiki. Ina mai tabbatar miki da cewa sai kin lashe gasar.
Mata biyu, in baka dace ba.
Ciwon zuciya.
Lafiya Alhaji?
Kin fi kowa kyau, ƙarya ne? Ƙarya zan yi ne? Tashi musulmi ya kwanci. Ni.
Tarbiya. In kai ta kwalallai ka so. Tarbiya in kai ta kwalallai babu dama. Tarbiya in kai ta kwalallai babu dama. Rike riƙe kuce ko kiran fita bana. Shi kaɗai yake da magani ko bar asara. Ki riƙe a hankali kuma ka sai.
Oh, sis, kai. Lafiya kuwa?
Abubakar, akwai matsala.
Matsala? Wace irin matsala? Ni don ban son matsala a rayuwata.
Abubakar, ban gane wa Alhaji ba.
To, babban magana, baki gane wa Alhaji ba? Kada ki ce mai abun da boka ya baki bai ci ba.
To da farko dai Alhaji ya ci abinci ne yana biye ni, amma daga baya sai ya canza ni har abun yana ban tsoro.
Ba sis, haba sis. Ina saman za ta barki haka kawai ne? Ai shi yasa ina ta ce mu tashi mu tsaya.
Ka sa abin da za mu yi? Gobe da sassafe za ka je gujin boka ka gaya mishi duk halin da muke ciki.
Yawwa, abin da za a yi kenan.
Amma bari in zo.
To sai kin fito.
Tarbiya.
Zi, to ni ko ke zan ɗauka ne kawai mu tafi ofis ɗin gaba ɗaya.
Zan iya aikin kan nan ne, Alhaji?
Me zai hana ki iyawa?
Dai abin a gidan ya fi.
Mi andi ma a tiɗɗo fa.
Na tiɗa mai ba ai.
Ko?
An bincika wani feere ba ko ina ba.
Haka ne. To, wallahi, ina gobe da sassafe, anya ba zan makara ba.
A'a, insha Allah.
To shi ke.
Alhaji.
Na'am.
Wallahi dama ina son in roƙe ka wani abu, amma ban san ko Allah zai sa in dace ba.
Wace iri? Ai, Zi, ina ganin a rayuwa, na ga wataƙila ba ki sani ba. A rayuwa a yanzu, ba abin da zaki nema daga gare ni wanda ba zan iya miki shi. Kuma me shi?
Ya Alhaji, na gode sosai. Dama Hajiya ce take son jari.
Jari?
Eh, kuɗi take so.
Okay, okay.
Ta ce in so samu ne a samu
3,000?
Ban san ko Allah zai sa ka samu.
A'a, ya wuce, ya wuce. Let me think. No problem, akwai, zan ba da 4 million.
To shi kenan. Na gode.
Amma yanzu ban da cash a gida. Ina zuwa. Eh, Umar, a fuɗɗi ɗanugo na? Ok, to. Gobe da safe idan ka je, a haɗa min 4 million a briefcase da safe. Eh, kamun na zo ofis zan same shi. To shi kenan. To sai ka je. Yawwa.
Allah ya yetti sosai.
Ta damu, ta damu muhimmanci.
Kai, na gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya bar mu tare.
Kai, tashi mu shiga daga ciki.
Haba Zainab, ya za ki ce haka? Kin san cewa I can't do without you. Haba, as usual ne, mu share one song. To shi kenan, ke ka I will call you
back. Ya kuka yi?
Ya ce a baki wannan. Wannan karo a ruwa mai sanyi za a sa mishi ya sha.
Yanzu ma kuwa.
Sai ki hanzari ki tashi. Ki san aikin boka sha yanzu magani yanzu, kuma Alhaji ya kusa dawowa.
Bari ma in tashi Abubakar.
Hello Zainab.
Salamu.
Wa alaikum salam. San da dawowa.
Zainab.
Na'am.
Ina ga sai wani zumuɗi kike yi haka.
Wallahi jiran ka nake tun ɗazu.
Kin ma ƙosa ko? Tare muke ta hira da Alhaji Aminu ya ce, na ce duk ni ina son in dawo in gani.
Wallahi Alhaji dama ina zaman jiran ka ne. Maganar alƙawarin nan shi yasa gaba ɗaya yau ina cikin farin ciki.
Ko?
Wallahi zan ji daɗi za mu cika ma Hajiya alƙawarin ki.
Wallahi ina can muna hira da Alhaji Aminu kuma ina jiran yarinyar nan ta dawo daga banki saboda kin ga na gaya miki ai da cash a gida ko? Kuma ta ce mini akwai layi na manaja na baya nan. Shi yasa muka ɗan ɓata lokaci. Amma kamar da kika sani kin alƙawari cikawa.
Alhaji ka dawo.
Lafiya da Allah hawa ban ruwan sha ko? Yawa hawa. Ya jikin? Kamar yadda nake miki bayani. Wannan kuɗi ne miki alƙawari da ke da Hajiya. Gashi idan mun shikenan kawai don an ce miki ki dinga ba mutum ruwa, an ce muku faro na da tsafta ko ku zai iya sha ba kof sai ki dinga kame ruwa ba kof haka.
Kai haƙuri.
Next time ki bani kof ko faro ne.
Kai haƙuri.
Alhaji ya dai kake shan ruwan haka?
Ai na jima.
Baka ci abinci ba.
Ai na jima ban sha ruwa ya mun daɗi kam.
Baka ci abinci ba dai.
Hawa kenan. Da na ga sai wani sheƙi kike yi.
Alhaji dama ina son maka albishir da kai da Altine.
To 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 faɗi miji faɗi miji faɗi miji.
Alhaji na yi kitson wata.
What? Alhamdulillah. Allah na gode maka. Allah na gode maka. Hauwa, dama na san ke za ki share min hawaye. Kai burina ya cika.
Alhaji magana
A'a dakata wannan. Hawa, ga wannan ko? Shiga daga ciki. A ki bari ke kan ba abin nan ba idan za ki yi magana ki bari sai an jima kin magana amma ba yanzu ba. Kin ji ko? Ba yanzu ba. Idan za ki yi magana ba yanzu ba. Na gaya miki. Kina jin Hawa?
Yanzu duk abin da na yi, duk ƙoƙarin da na yi, ina ganin kuɗi fa kuɗin nan ya tafi kenan. Duk abin da na yarinyar nan ta zo ta ɓata mishi a lokaci ɗaya.
An ce wai mai abun yi? Ni sai magana nake kin yi zigam sai tunani kike mecece mafita.
Ba za ka gane ba ne. Ina ji ina gani fa Alhaji ya ɗauko jikan kuɗin nan. Zai miƙa min fa. Yarinyar nan daga shigowa shegiya wai ta ce tana da ciki. Haka Alhaji ya ɗauki kuɗin na ya ba ta wai su shiga ciki.
To ke banda abinki don dai kawai ta ce tana da ciki sai Alhaji ya canza ra'ayi lokaci ɗaya.
Haka ne fa. Ni ma na so in fahimci haka.
To. Kai. Wallahi akwai matsala. Ni ina ganin yarinyar nan bata zanna ba.
Ni ma na so in fahimci haka. Amma abin ya ban mamaki. Yanzu abin da nake so da kai.
Ina jin
Tashi za ka je. Za ka je gurin Hajiya ka ce don Allah dan Annabi ta koma gurin bokan.
Wannan na kan dutse ba?
A'a, na jejin kosurin nan dai.
Shine aikin shi kamar yankan wuƙa.
Ya kamata mu ɗauki mummunan mataki akan.
Ni buƙata na kawai a zubar da cikin.
Ke matsalar ki kenan wallahi. In an yi magana sai ki ce kar a kashe ta, kar a haukata ta, to wai ke me naki?
A'a, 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 ba na son kisa.
Kanwar umma ce ita.
A'a, me amfanin kisa? Ba na son kisa. Banda maganan kisa, ni dai kawai buƙata na a zubar da cikin, a karkato da hankali Alhaji ya dawo gare ni, shine kawai buƙata.
Shikenan, if you insist, ba wani abu.
Kana ga in me amfanin kashe ta? Ba na so. Dan Allah ka tashi fa yanzu.
Shikenan, yanzu ma da.
An gaishe ka Aminin Shedan. An gaishe ka Aminin Shedan.
An gaishe ku kwastomomin shedan.
Ranar gobe ga kujerarka ga ta shedan.
Ke ba wannan ba, me ke gaba da ke?
Aikin da na kawo maka ya fi wancan aikin da na kawo. Domin kuwa yarinya nan da nake gaya maka ta samu juna biyu.
Juna biyu?
Kwarai kuwa, juna biyu.
Ba damuwa. In dan mutum ciki ne, za mu tura aljani na muda. Su fusko mahaifar su kawo mana. Wani ne muke gaya miki da muke alƙawari nan da sati ɗaya. Za mu aika aljani shafi. Zai shafa gorota shiga daji ta hukaci.
Ba ma wannan ba boka. So muke a haukatar da ita a zubar da ciki. Inda ba wani mahalukin da zai ganta bare ma ya taimaka mata.
Wannan ba abu ne mai wahala ba. In dai za a samu shanu biyu, ɗaya fari ɗaya baki, da ɗanyen harshen zaki da kuma idan kiyashi, sai yawun kada, ba kuma za a kashe kadan ba. Sannan sai na ƙarshe, muna son tusar akuya mai jego. Ina ji ko? To da su za a haɗa, ki kawo sai a haɗa da su. An yi an gama, magana ta ƙare.
A'a. Ina ne na samu wa'annan abubuwan boka?
Ke, kin san ba za ki iya waje ka zo nan? Wani shege ne kaki?
An gaishe ka Aminin Shedan.
To in za a kawo sai a kawo kuɗin da yawa.
An gaishe.
Saboda akwai aljanu da za mu tura, za su haɗo wannan kayayyakin domin haɗa a yi domin biyan buƙata.
Yawwa, ya ma fi sauƙi.
Idan kuma ba haka ba, to duk abin da ya yi ya dawo kanki.
An gaishe ka Aminin Shedan.
Sannan kuma akwai sharaɗi guda ɗaya. Maganar dungura dungura da kuke yi wannan. Wai kuna wanke gaba kuna kallon gabar kuna dungura dungura ba masu. Aljanun mu ba sa so.
An gaishe ka.
Ba za ki yi shi ba. Ina ji ko?
An gaishe ka Aminin Shedan.
Yawwa. Yaho! Arzakuka ma ya kuka. Musu an kare kun gare. Eh? Na? To. To shikenan. Kinji? Ana gaita na mitin a dangargari. Sarkin aljanu za mu yi mutum. Saboda haka ai yayi maza maza a gama abin da za a yi, za mu tafi mitin can dangargari. Ina ji ko? Yawwa.
An gaishe ka Aminin Shedan.
Muna da miti.
An gaishe ka Aminin Shedan.
Za mu yi mutum da sarkin aljanu na duniya baki ɗaya.
Wa zai ja da kai?
Eh, za mu dan gaisa.
An gaishe ka.
Akwai bayani da za mu yi akan aljanu.
An gaishe ka Aminin Shedan.
Haka yake. Ya! Makuri. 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 Makuri.
In baka dace ba, ciwon zuciya ta kama ka. Gida ɗaya, miji ɗaya, hali
Da mu ake zance.
To.
Ka san me?
A'a, sai kin faɗa.
Na ce mishi shi da antina akwai albishir da zan musu.
Ya ce min to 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 a ci gaba. Ai ce musu ne na yi watan wata so ka ga murna kamar ya goye ni. Ai sai cewa ya yi ɗauki jakan nan mu shiga daga ciki. Tana wani ɗauki jakan ne? Ya ce a'a, kuɗi ne a ciki.
Dakata, dakata, dakata. Wai shin da gaske ne kina da ciki?
Gaske? Ban da ciki. Ba wani ciki gare ni a yanzu ni ba san lokacin da na furta ina da ciki ba.
Kin san ya za a yi yanzu?
Sai ka faɗa.
Za mu je mu samu likita ne ya rubuta mana duk wani information akan mace mai ciki. Kin ga daga nan za mu shiga duk wani lungu a cikin gidan nan, ko ina a cikin gidan nan ba tare da an dakatar da mu ba.
Daɗi na da kai gani na. Ka iya kawo mafita wallahi.
Dole ai. Ai in ba haka muka mishi ba, ba za mu samu kanshi ba.
Kana nufin ɗauki result na mai ciki in ba wanda ba ta da ciki? A gaskiya ne ba zan iya ba.
Mu za mu iya biyan ka ko nawa ne don ka ba mu result na mace mai ciki. Mu we are ready to pay cash, ba ma wai check ba. Kuma doctor, in ka ba mu result ka za ka ga abu mamaki.
Ni ko zan ga abun mamaki. Domin idan ne haka, ni kaina ba da zan ji ba, domin za a iya kore ni daga aiki. Kaga kuwa still idan ne haka, na cutar da majinyata. Kuma na bata sunan asibiti. Saboda haka gaskiya ni ba zan iya ba. Tashi ku bar mun ofis ɗin.
Doctor, muna magana kuɗi a nan, cash za mu baka.
Cash za mu tashi ku bar ofis na kun kira muku security. Security! Security! Yeah, okay, got it.
Kin yadda muka ce ki yi kuwa?
Jiya na yi komai tsaf na gama.
To ki kwantar da hankalinki. Tsaf hankalin Alhaji zai dawo gare ki. Kuma nan da 'yan kwanaki kaɗan za ta haukace ta shiga jeji.
Hauka kuma, Umma? Kai. Umma, ni dai dama buƙata na fa a zubar da cikin nan ne kuma a karkato hankalin Alhaji ya dawo gare ni. Shine kawai buƙata na.
Ke da Allah tafi can. Matsalar ki kenan yaranta. Da ta yi sa'a ma muka tsaya a hauka. Ai ni kyawun ta ma da kashe ta aka yi.
Kisa?
Saboda hankalin Alhaji zai fi karkatowa gare ki ke kaɗai kuma mu juya shi yadda muka ga dama.
Na tsorata ne, Umma.
Tsoron me? Ai ba tsoro je nema abun duniya. Hudu ba ta a kulli yomi. Ki tashi ki tsaya. Wallahi yarinyar nan sai kin tsaya. Ni dai na gaya miki. Kuma kin ga tafiya ta. Kuma ki bo yaron nan sako ya kamo.
Kai ne munafiki. Wallahi shi ne munafiki. Kisa kuma.
Gida ɗaya, miji ɗaya, hali ɗaya, mata biyu, in baka dace ba, ciwon zuciya ta kama ka.
What's up, man? Mun ƙara suwai. Da Allah kai haƙuri fa. Ka san yanayin rayuwa sai hankali. Mun yi waya da kai kuma mun san kana jiran mu, wallahi sai Hajiya ta tura mu wajen. Yanzu muke da
Usman, kuɗinsa 200,000 ko?
Exactly, haka ne ko?
Haka ne.
To ka ce masa zan ba sa 100,000 yanzu. 100,000 kuma sai mun je ofis nasu.
Ok, Zabata. A cikin kuɗinka 200,000 za a baka 100,000 yanzu, sannan 100,000 kuma sai mun je ofis ɗinka.
Usman, ka san ni matsala ta da gefen kuɗi ban da mutunci. Kana nuna muku rashin mutunci ya zama wani abu daban. Ka gani kai na sani.
Haba,
Ko kai ka san ya duka yana san hali na san waye.
Ba za a yi haka ba mutumina, wannan ka san waye wannan. Shine kake ji mo.
Kai ka san shi, ni kan ban san shi ba.
Kana ji na? Yawwa, in dai magana kuɗi ne ka kwantar da hankali. Ka shigo kuma yanzu muka fara wannan aikin da kai.
Ba damuwa.
Eh, ka kwantar da hankali.
Amma dai na da ja muku kunne.
Ciwon zuciya ta kama ka. Gida ɗaya, miji ɗaya, hali ɗaya, mata biyu, in baka dace ba, ciwon zuciya ta kama ka.
Abubakar, ka samu?
Na samu, na ga Alhaji yana falo ne, shi yasa na ce ki zo ki same ni a gadi. Gashi nan. Amma ya ce 400,000 ne. Na ba shi 200,000, bayan kwana 2 na ce zai karɓi 200,000 na gida.
Ku ce dai cikin wata 2 aka sa.
Eh mana, cikin wata 2 ne. Sista.
Me kuma?
Kin sani yayi.
Oh, kuɗi?
Eh shi. Eh.
Kar ji komai. Ka kawo maka.
To shi kenan, ina jira.
Kawai ina zaune a kamin certificate result na wata. Allah, wai Alhaji, wai ai na yi ɓata. Ce, wallahi kan ba a yi magana sosai ba. Abin da muke nema sama da shekara 7 fa, mata biyu.
Sai mu addu'a kuma Allah sa ta sauka lafiya.
Amin.
Allah raba lafiya.
Amin. Shi ne da babban buri na. Ubangiji Allah ya saka.
Amin amin.
Allah ya saka lafiya. Ni da juna biyu a gidana shekara 7 nake fama. Mata biyu?
Ai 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 ai.
Kaga wannan? Kaga wannan?
Ce ma ai ka ma gama komai.
An gama.
Lallai sun gama.
Kuma sa'an da ne Injiniya Kabir shi ne ya yi aiki.
Ok, shi aikin Injiniya Kabir ai
Injiniya Kabir ba ai ya iya abun, ya san yanayin abun da Wallahi.
Injiniya Kabir ai ma'aikaci ne. Gaskiya Injiniya Kabir ma'aikaci ne. Wallahi kuma yayi ba.
Masha Allah. To. Ina ganin sai mu je ko idan
Hawa! Hawa! Hawa, kin yi kuskure. Ƙaryan da kika yi ya ja bala'in da zai wuya a warware shi. Don ko ta yi nisa.
To yanzu boka, ba yadda za a yi a warware wannan kulli?
Bara in duba in gani. Hinda ka hutan ya turtutu atar sana butur matar la hetar Masar katar masa katar masa katar. Landi ta terna terna mutur sun mukan terna. मेरा नहीं मुझे अच्छे लगा, तुमसे मुझे आ जाएगा। नहीं मैं तुमसे नहीं मुंजा नहीं करा। Kin tong tong yong tu tong sia, kin jan yong tu ta, kin ti tong wo, ku tu tong sang yong ta si. Buwa, buwa, buwa. Na duba na gani, nan da kwana 2 za ki haukace. Mahaifarki kuma an raba shi gida biyu, ɗaya yana wajen aljani ta muda, ɗaya kuma yana wajen aljani fakiru. Wannan manya-manyan aljanu ne da mu ba mu isa mu tinkare su ba.
Boka, ka taimake ni, ka taimake ni.
Ba maganan taimako a nan. Idan na taimake ki rayuwata tana cikin hatsari. Ba zai yiwu ba. Sai dai taimako ɗaya za mu yi miki.
Boka, faɗe shi kuma menene zan iya yi.
Za ki ba da ƙaninki hidaya.
What? Dan Allah.
Kai ki mara mato, ki tashi ki tafi. Ki tashi ki tafi.
Miji ɗaya, hali ɗaya, mata biyu, in baka dace ba.
Na haɗa komai.
Ba ni nan, ba ni nan.
Ga cek ɗin shi.
To.
Wannan cek na shi ɗin bai cek ɗin shi. To, ga takardun filayen shi na Yola gaba.
Na Yola gaba ɗaya. To, an gama.
Ga takardun kamfanin shi na ƙasan waje nan.
Wanda ya da shi kwanan nan, kin gama mun komai. Wannan, ki sa mishi abinci. Yanzu na zai shiga barzau.
Kun ga kuwa ana kashe shi za mu tattare namu nan mu barkai.
Kai? Zulai? Bita, bita, kai da da da. Ka kashe ta! Ka kamata da rai. Yani za ku ba in Allah ya asirin ku zai tono ba. Zan koma wurin bokan gaya mishi. In Allah ya yarda asirin ba zai tono ba. Sai bukatun mu cimma, sai haka mu sai ta cimma ruwa. Kin samu mahaifiya, kwanta da hankalinki.
Don Allah don Annabi, kar ka kashe ni Ahmad. Kar ka kashe ni don Allah don Annabi. Kar ka kashe ni.
Kai, me ke faruwa haka na ganka a birkice?
Ni shawaran da na gani a nan shine mu tattara namu ya namu mu bar gari.
Saboda me, ina za mu je?
Zulaifa tana asibiti kuma kin san ta gani kuma ta san ke kuka tura ni.
Sai me? Ka taɓa ga wanda aka taka ma wuƙa a ciki har hanjin shi ya fito ya rayu?
Ke?
Ba kai ba ma.
Fombina Hospital fa aka kai ta, idan baki sani baki sani. Fombina Hospital aka kai ta. Kuma kin san Fombina Hospital da ƙoƙari filin nema wa mara lafiya lafiya. Tun ba ki kalli ran da abun ne ya faru ba, Zule tun tana kan gadon emergency ake ta fama da ita, tana mutu mutun za ta mutu. Wallahi tallahi wayannan mutane sun ki, wannan likitan ya gudu ya je yana soka mata allura, wani yana makala mata ruwa, wani ko yana ƙoƙarin tare wannan jini da ke zuba daga su. Wayannan ba san cewa yarinyar nan problem ce a tattare da mu ba wallahi tallahi.
Oh, Fombina. Kai!
Gaskiya ban yi dacin aure ba. Ba zan iya zama da su ba, saboda ba su da tarbiyya. Na yanke hukunci zan sawwaƙa musu. Zan koma Abuja da zama. Zan kira Alhassan ya bar wa Abbas kamfanina da ke Dubai. Shi ya dawo mu zanna da shi a Abuja. Zan bar wa Alhaji Aminu duk kamfanina da gidajena da ke wannan garin. Zan gaya mishi zan tafi. Amma ya nuna cewa bai san inda nake ba.
Bayan Alhaji Aminu ya kawo masa saƙo, ya nuna bai san komai ba, suka yi juyayi tare. Daga nan na koma Abuja da zama.
Kai da aka baka wuƙa, ka je ka caka mata, maimako ka caka mata a zuciya, ka je ka caka mata a wani guri.
Ce muku ne na iya kisa ne da za ku bani wuka ku ce in je yi kisa? Ni duk kun sani a matsala ma wallahi, duk laifinki ne ma.
Laifina? Laifina ko laifin Umma? Ba ita ta ban wukan ta ce in baka ba? Kana gaya min laifina.
To ba ma wannan ba, yanzu mecece abin yi, mecece mafita?
Mafitan kenan ka bi ta asibiti, ka je ka kashe ta. Can za ka je ka ƙarasa ta. Ina tsaye a nan kana min ihu.
Bi ta asibiti in ƙarasa ta.
Me zan gani haka? Hawaye? Da girman ka? Ragon namiji kawai. Dan Allah ka je asibiti ka je ka ƙarasa ta. Ban son ragonci, wai har hawaye ma kake yi.
Ragon maza. In bi ta asibiti in
Kar ka je ka tsaya kana ta surutu a nan. Kai ka san. Kai!
Lafiya?
Kana ban gane lafiya ba.
Me faru?
Tun ɗazu neman ka nake. Zulaita.
Zulaita me?
Ta farfado.
Zulai? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kin ga ko lokaci yayi da ya kamata mu yi fakin na kayan mu kawai mu bar gidan nan kamar su mu tumu.
Kana tsaye? Lafiya? Za ku shigo mana gida ba sallama?
Ke, da fatan ke ce Zainab?
Eh, ni ce Zainab.
Kai ne Ahmad?
Eh, officer, ni ne. Lafiya?
We are police officers from police headquarters. So, you are under arrest.
Arrest! Come here. Move. Ya ba sai ka
Hello, Abubakar. Wai kana ina ne? Na ce maka ba na jin daɗin jikina. Kai sauri mana ka zo. Ina nan jiran ka.
Kwana 2 zaki haukace, zaki haukace.
Maguri, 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 maguri.
Kin ji abin da ya faru daga lokacin da shafe su cikin rayuwata, kuma na kasance mai kyamatar tana baya. Na dawo garin nan na zama, na dukufa wurin bawa Afra tarbiyya, saboda na tabbata shi ɗan ya fi tasiri a zuciyar mutane da ba su da tarbiyya.
Hakika mun kau da kai daga hanyar Allah, mun amshi huɗubar shaiɗan. Bayan na samu matsala, iyayena suka dukufa wurin neman mun magani. Allah da ikonsa ya sa muka yi nasara. Ibrahim, ka bani wani dama in bauta maka. Zan zama mata ta ƙurai mai tarbiyya.
Tabbas Allah na karɓan afuwan mai laifi, amma Hauwa ayi ba aure tsakaninmu. Daga lokacin da sauwaƙe miki laifi kuma na yafe miki.
Ibrahim, ka yi haƙuri. Tunda dai yanzu kana ganin Hauwa ta riga ta sauya, me zai hana ba za ka amince da ita ba ka ba ta last chance?
Ai Lamisa, ba a gyara sika uku. Na riga da na sake ta saki uku. Kuma ko da a ce ban sake ta saki uku ba, ba na buƙatan ƙarin mace a yanzu. Ke kaɗai kin ishe ni, kin maye min gurbin mata huɗu a yadda nake ji yanzu.
Na bar ku lafiya.
Shikenan, to sai an jima.
Sai wata rana.
Tashi mu shiga daga ciki. Ki ɗan yi murmushi mana. Yawwa. Yawwa.
It is a silent beginning, a happy moment.
Da na san haka soyayya take da ɗaci. Da na san haka soyayya ta miki za ta kasance. Tuntuni na ban yarda sun ki yayi nisa a cikin zuciyata ba.
Never to imagine into chaos.
Kamar yadda kowa ya sani, magana ta gaskiya, Laila Nasiri ta bata.
Hajiya Laila Nasiri. Suna na Jaga.
Another untaming violence by the ruffians and hooligans become the order of the day. She runs for her exuberant life. Counter-attack and extreme struggle for survival, only to wobble its cycles and confusion. Votmas Multimedia Limited, in collaboration with GGY Productions Yola, presents Kujerar Wuta.
Nakan iya gane abin da za ki aiwatar da wanda ba za ki aikata ba. Hannayena a ɗaure suke a cikin wannan al'amari, babu yadda zan yi.
An intriguing suspense story that comes with emotions,
Ina kika kai Laila Nasiri?
High octave manipulations, in the quest for vengeance and seeking for selfish justice.